أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. بارك إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahama da ke nan Map Global Estate, a wannan yammaci na Juma'a. Kamar yadda muka saba haɗuwa irin wannan lokaci domin duba fassara Alƙur'ani mai girma. A karatunmu da ya gabata makon da ya wuce mun tsaya ne a cikin tafsirin Suratul Tauba. Mun gama tafsirin aya ta 5 daga cikin wannan sura mai albarka. To yau insha Allah za mu tashi ne akan aya ta 6, wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka. Bismillahir rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
rahim.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Jazakumullahu khairan. Wannan ayar kamar togaciya ce akan ayoyin da suka gabata. Idan ba mance ba, tun daga farkon suran nan har zuwa ayar da muka tsaya, Allah subhanahu ta'ala yana yin magana ne akan bara'a, barranta da yayi da shi da manzon shi, kuma ya umarci mu'minai da su barranta daga mushrikai gaba ɗaya. Haka ne ko? Har muka karanta ayar da ake ba su wato sanarwa cewa suna da wata 4, daga nan zuwa wata 4. Allah ya ce wa adhanun min Allah ko wa rasulihi, wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi. Da aya take ne yawm al-hajj al-akbar ko anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Har zuwa da Allah ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhur. Allah ya ce ku je ku ta zagayawa a cikin ƙasa tsawon wata nawa? Tsawon wata 4. Wannan kamar an ba su notice ne cewa daga nan zuwa wata 4 shine ƙarshen lokacin da aka sawa mushrikai, an ba kowa dama. Amma bayan wannan wata 4 fa, Allah ce fa idan salakha al-ashhurul hurum ko faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad. Allah ya ce idan wannan wata 4 da aka ba su suka fita suka wuce kenan, Allah ya ce to faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku karkashe mushrikai duk inda kuka same su, sannan ku kama su, wahsuruhum, ku sa musu hisar, ku taskace su a guri guda, wa qa'udu lahum kull marsad, dukkanin wata madakata ku jira su a wannan wajen ku kama su. Ma'ana wannan amana din da aka ba su ya kare kenan, yanzu an shiga lokacin yaƙi. Babu magana a cewa mushriki kuma yanzu zai zo aikin hajji, zai zo harami ko abin da ya babu, lokaci ya riga ya kare. To amma duk da haka ayar da za mu tashi a kai sai ta ba da togaciya, inda dama an togace wasu mutane ko an ce me illal ladina tabu, Wa aqamu salata ko wa atu zakata, haka ne, fa ikhwanukum fid din. Allah ce sai dai waɗanda suka tuba daga cikinsu, suka zo suka karɓi musulunci, kuma suka tsayar da sallah, kuma suka me, suka bayar da zakka. To sai Allah ya ce fa khallu sabilahum, to nan ku rabu da su, shikenan, sun riga sun zama ku kenan. To wannan ayar da za mu tashi a yau ita ma togaciya ce ta wani nau'in wasu mutanen, su ba su musulunta ba, amma kuma su ma an togace su daga wannan gamammiyar ƙa'ida. Allah yake cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, jazakallahu khairan, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah ya ce idan wani daga cikin mushrikai istajaraka, ya nemi mafaka daga wajenka, ina wata mun gane, ya nemi ya kasance tare da kai, ka ba shi jiwa, to fa ajirhu, ka ba shi mafaka, hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya ji zancen Allah ɗin, thumma ablighu ma'mana, sannan ka isar da shi zuwa ga ma'amintar shi. Me yasa za a ba su wannan damar? Allah ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah yayi haka ne saboda su ɗin mutane ne jahilai ne, ba su sanya addini yake ba, to ba za a yi musu hukunci kai tsaye ba. Idan wani ya ce yana so ya zo ya ji a yi mishi bayani akan musulunci, to a ba shi wannan damar, kar a ce ai shi kenan mata huɗu ya ƙare. Ina mata mun gane, mun fahimta? Yawwa, wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka, idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ya kasance tare da kai, ya fake a wajenka, to fa ajirhu, ka bashi wannan damar, ka bashi kariyar, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji zancen Allah, thumma ablighu ma'manahu, sannan in ya gama jin zancen Allah din, kar a ce shi kenan je ka, a'a, a kai shi ma'amintar shi, a fitar da shi duk da ake jin tsoro, a tabbata ya je gida, sannan daga wannan lokacin kuma shi kenan za a iya yakar shi. Wannan ayar wato tana ba mu abubuwa da yawa. Abu na farko da za mu duba shine Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe yana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ko wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance masu yin azaba ba har sai mun aiko mai gargaɗi. Ga su ne mushrikai ne, an ce su imani sun kin imani, amma wani ya ce yana so shi ya zo ya ƙara samun bayani akan addinin nan, to a ba shi dama ɗin hatta ya sama kalam Allah. Sannan wannan aya tana nuna mana kenan daga cikin abin da malamai suka fita a ƙarƙashinta akwai cewa dukkanin wani, wannan aya ba wai ta tsaya ne kawai akan wanda yake son a yi mishi bayani akan abin da ya shafi musulunci ba. Duk wani wanda ya shigo ƙasar musulunci da wata siga da aka ba shi amana, to haramun ne a yaƙe shi. Ta iya yiwa ɗan aike ne aka aiko shi, ina wata mun gane, ɗan aike ne aka aiko shi da wasiƙa, ko kuma ya kawo jizya, ko kuma ya zo kasuwanci da yarjejeniya an amince mishi, ko abin da ya kama da haka. To wannan dukkan yana cikin me? Yana cikin jiwar na musulmai, in dai an yarda da shigowar shi. Ba a yaƙar rasul, ɗan aike ba a yaƙar shi a musulunci. Ya taɓa faruwa akwai wani daga cikin mabiyan wannan ya da'awar musulunci wanda ake ce masa Musailamatul Kazzab. Daga cikin wanda suka yi da'awar annabta suka ce su ma annabawa ne, akwai wani ɗan Yamama ko ana ce masa Musailama al-Kazzab. Ya taɓa aiko wani ɗan aiken shi zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunansa Ibn al-Nawaha. Lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake tambaye shi, shin ka yi imani cewa Musailama Rasulullah?
Ina wata mun gane. Sai ya ce na ashhadu annahu rasulullah. Sai manzon Allah ya ce laula anna ar-rusula la tuqtal la darabtu unqak. Ce in ba da ban cewa ba a kashe ɗan aike ba, to da na sare maka wuya. Na wata mun gani. Manzon Allah ya ce ba dan ba a kashe ɗan aike ba, to da na sare maka wuya. Haka kuma ya faru, daga ƙarshe an sare masa wuya. A lokacin da Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara dagare shi, ya kasance yana wali a Kufa, aka same shi a can wani waje yana ƙara maimaita wannan abin da ya faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi ya sa aka kira shi da ya ce to yanzu fa kai ba matsayin ɗan aike kake ba. Wancan lokacin da manzon Allah ya ƙyale ka ne saboda kana matsayin ɗan aike, amma yanzu ba ka da wannan kariyar. Saboda haka sai na Abdullahi bin Umar bin Abba bin Mas'ud ya umarni a sare mishi kai. So wannan ɗaya daga cikin abubuwa kenan. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan ayar, malamai suka ce kenan ya halatta kafiri ya shiga masallaci idan yana so ya ji abin da ake a masallacin na karatu, ko da cewa musulmi ba ne. Ina fata mun gane. Idan yana so ya ji abin da ake a cikin masallaci, kar a ce wannan ai kafiri ne, bai halatta ya shiga masallaci ba. Mun fahimta? A ba shi dama. Allah ya ce wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Suka ce ya halatta a ba shi dama ya shigo masallaci, wataƙila daga abin da zai ji sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi. Mun fahimta? Ai an samu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗaure wani kafiri a cikin masallacin shi. Mun fahimta? Ɗaure shi ma aka yi wannan, shi yana matsayin abokin gaba ne kai tsaye, ba ma ya zo ya ji ba ne ba. Manzo Allah ya sa aka ɗaure shi a masallaci, kuma yayi kwanaki a cikin masallacin. Daga ƙarshe kuma manzon Allah ya yi magana da shi, ya yi magana da shi, ya yi magana da shi, har a ƙarshe dai manzon Allah ya sake shi ya ce je ka. Yana fita wajen gari sai gashi ya dawo bayan wani lokaci ya zo ce ashhadu annaka rasulullah. Ina fata mun gane. Saboda haka daga cikin ma'anonin wannan ayar shine ya halatta mutum ko kafiri ne, ya halatta idan yana so ya ji abin da ake karanta a masallaci a bashi dama, fa ajibu hatta yasma kalam Allah. Sannan wannan ayar tana ƙara nuna mana wato hatsarin cin amanar kafirin da aka amincewa. Mun fahimta? Kafirin da aka bashi amana a musulunce, aka ce an amince maka kana iya shigowa garin musulunci, an amince maka za a zauna lafiya da kai babu yaƙi, an ina fata mun gane. Sai wani ya zagaya ya je ya karye wannan alƙawarin ya kashe shi. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba cikin musulunci, haramun ne. Har an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito a cikin, ba a cikin sahih ba, fi tarihihi da Imam Nasa'i, an samu wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ammana rajulan ala damihi thumma qatalahu fa ana bari'un min al-qatil hatta law kana al-qatil maqtul kafira. Manzon Allah ya ce dukkanin wanda ya amincewa wani mutumi akan jinin shi cewa na baka amana, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai same ka, sannan kuma ya zaga ya lallaba ya je ya kashe shi. Manzon Allah ya ce to wanda ya yi kisan nan babu ni babu shi, duk da cewa ku wanda aka kashe ɗin kafiri ne, to amma wannan da ya kashe shi babu ni babu shi. Kuma wannan cin amana ne, ha'inci kenan, wannan yaudara ko. Bal ya tabbata fil Bukhari wa Muslim wa fi Musnad Imam Ahmad cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ghadirin liwa'un yu'rafu bihi yawm al-qiyamah. Li kulli ghadirin liwa'un yu'rafu bihi yawm al-qiyamah. Manzon Allah ce dukkanin wani mayaudari, dukkanin wani mayaudari yana da tuta ta musamman da wannan tutar za a gane shi ranar tashin alƙiyama. La kiyaye.
A ce kowa ya gano ka daga nesa, ya gano tuta ana ɗagawa. A wata ruwayar ma manzo Allah ya ce za a rubuta cewa hadhihi ghadratu fulan, cewa wannan shine yaudara, cin amanar, ha'incin wani dan wani. Kaga ya abu ya lalace ko? A lokacin da kake neman amana, mafaka a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya kasance ba wai kawai sunan ka maha'inci ba. Mun fahimta? Tuta ce da kai aka kafa maka da sunanka cewa ga wani nan, wannan shine maha'inci wane, wannan shine ha'incin da ya kowa da haka zai san mutum a ranar tashin alƙiyama, filin alƙiyama. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, Allah ya kiyaye. Almuhim dai, wato cin amana babban laifi ne a musulunci. Cin amana, ha'incin wanda aka amince mishi. To kaga idan muka duba irin abubuwan da suke faruwa wani lokacin, in muka duba akwai wasu lokuta da wasu abubuwa suke faruwa a wannan ƙasar tamu, irin rigingimu sun faru haka da suke da alaƙa da ƙabilanci ko kuma addini wani lokaci. Haka ne ko? Za ka ga cewa akwai wani irin kisan da ake wa wasu mutanen wanda wannan kisan cin amana ne kwata-kwata. Kada kasance hujjarmu cewa to ai mu ma suna cin amanan mu. Su dama kafirai, za mu karanta yau ai. Allah ya ce innahum la aymana lahum. Su dama ba su da amana. Ina mata mun gane. Ba su da amana dama baka tunanin wanda ya ci amanar Allah kai kuma ya kiyaye maka taka amana. Mun fahimta? Amma shin za su kasance su ne malamanmu za su koyar da mu cin amana? Bai dace ba. Mun fahimta? Idan suna koyar da cin amana, mu kuma kamata mu koya musu me? Riƙon amana. Mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Al-Imam Fakhr Razi a ƙarƙashin wannan ayar ya yi wata magana, yake cewa wannan ayar in aka kalle ta da kyau tana nuna cewa wato at-taqlid la yakfi. Ina mata mun gane, at-taqlid la yakfi, la budda min al-bahth wa at-tatabbu' wal itmi'nan. Cewa taqlidi baya isa a matsayin hujja. Abinda yake taqlidi shine kawai ka ce kaga ana yi kawai, kai ma bari kai. Ina mata mun gane, kaga ana yi, kai ma me, kai ma bari kai, shikenan. Me yasa la yakfi? Me yasa ba zai isa ba? Saboda Allah subhanahu wataala ya ce idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi mafaka, to ka bashi har ya ji zancen Allah. Dan ya ji zancen Allah subhanahu wataala, yanzu bayan an mishi sharhi ya fahimta, zai ɗauki matsayi, zai bi ko kuma me, ko kuma zai ki. Ina fatan mun gane. So wannan ya nuna cewa kenan ashe akwai buƙatar bibiyar dalilai. Ina fatan mun gane. In an ce abu kaza, abu kaza, abu kaza, ya kamata mutum ya bi dalili, ya ga wannan dalilin, wannan maganar da aka faɗa, meye hujjarta, meye asalinta. Tunda har wanda yake ba mumini ma an ce a zo ya a bashi dama ya zo ya saurari zancen Allah subhanahu wataala, to ashe wanda yake mumini shine min albabi aula ya bibi maganar Allah subhanahu wataala, ya ga ayoyi me suke nufi, duk wani hukunci da aka faɗa ya bibiya daidai gwargwado, ya ga me aka faɗa akai. Ina wata mun gane. Na'am, ji aya ta gaba.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kaifa yakunu lil mushrikeena ahdun 'inda Allah wa 'inda rasulihi Illa alladhina ahadtum 'inda al-masjid al-haram wamastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa daga yau dukkanin wani alƙawari ko ya ƙare, duk wani alƙawari na mushrikai ya ƙare zuwa wata 4, aka bayar da wani notice ko. To sai Allah yake cewa ta yaya ma, wannan su'al ne ko kuma istifham ne, istifham inkari, yaya ma za a yi a ce wai mushrikai suna da wani alƙawari a wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina wata mun gane, ya za a yi ma a ce mushrikai suna da wani alƙawari a wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya zai kasance suna da alƙawari a wajen Allah? Sai Allah ya ce illal ladina ahadtum inda al-masjid al-haram, sai dai waɗanda kuka yi alƙawari da su inda al-masjid al-haram, a wajen masallaci mai alfarma. Mun fahimta? Sai dai waɗanda kuka yi alƙawari da su a wajen masallaci mai alfarma. Wani Allah yana cewa mushrikai gaba ɗaya ma yadda suka kafirce da Allah, suka ƙibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce su ne suke da wani alƙawari a wajen Allah subhanahu ta'ala, shi haka ba zai kasance ba. Shi yasa ma aka sa lokaci cewa duk wani mai alƙawari ga lokacin da zai kare, amma sai Allah subhanahu ta'ala ya ware wani alƙawari wanda aka yi shi akan Ka'aba, shine alƙawarin da aka yi shi a am al-Hudaybiyya, sulh al-Hudaybiyya. Ina mata mun gane. Nan da aka ce illal ladina ahadtum inda al-masjid al-haram, ana nufin sulhun da aka yi da aka ce masa sulhul Hudaybiyya. Allah ya ce waɗannan famastaqamu lakum fastaqimu lahum, mutukar dai suka tsaya suka daidaita suka riƙe muku alƙawari, to kuma ku riƙe musu nasa alƙawari. Mun fahimta? Kamar yadda muka sani, sulhul Hudaybiyya ya faru ne a cikin shekara ta 6 bayan hijira. Shekara ta nawa? Shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho tare da sahabban shi da nufin su shiga garin Makka su yi umara. Ina mata mun gane. Sai Qurayshawa na garin Makka suka ji labari cewa ga manzon Allah nan ya to, sai suka fito suka ce ba yadda za a yi ya shiga garin Makka. Sai ya aika Sayyidina Usman bin Affan cewa ya je ya gaya musu shi fa ba ya zo da niyyar yaƙi ba ne ba, kuma kalma bai ɗauko ba, ya zo ne kawai ziyara ga ɗakin Allah. Ina mata mun gane. Sayyidina Usman da ya tafi sai suka riƙe shi, sai labari ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai an kashe Sayyidina Usman. Ina mata mun gane. To da wannan labarin ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan yaƙi ya wajaba kenan. Sai manzon Allah ya kira wasu habban shi gaba ɗaya akan mubaya'a, cewa tun da ya tura ɗan aiken shi aka ce an kashe shi, to kowa ya zo ya yi mubaya akan yaƙi. Ba yaƙi aka zo ba, amma kuma yanzu yaƙi ya wajaba. Ina bata mun gane. Saboda haka sahabbai suka riƙa zuwa suna mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sam'u wa ta'a da kuma qital. Mun fahimta? Shine Allah ba mu labari a cikin suratul Fath ko innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara bai'at Ridwan kenan. Amma dai sai kafirai suka ji labari cewa to gashi nan fa ana shirin yaƙi, zan Allah sahabbai sun mai baya akan yaƙi. Sai suka ji tsoro, suka sako Sayyidina Usman. Da aka Sayyidina Usman ya to shi kenan maganar yaƙi ta kare ta. Dama saboda shi za a yi yaƙi, tunda ba a kashe shi ba fa babu maganar yaƙi. To amma wasu daga cikin sahabbai sai suka cije suka ce lalle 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 sai an shiga garin Makka. Mun fahimta? Yaya za a yi su to su zo har gun da ake cewa Hudaybiya, Ga su dab da Makka suna gani, a ce kuma su koma Madina. To sai tattaunawa ta tsawaita har aka kai matakin a zo a rubuta yarjejeniya. Mun fahimta? Aka zo rubuta yarjejeniya, sai aka sa sharaɗai da yawa. Daga cikin sharaɗan akwai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shiga Makka ba a wannan shekara, amma a shekara mai zuwa yana iya shiga. Ina wata mun gane. Sai manzon Allah ya ce mu je nashi. Sai aka ƙara sa sharaɗi cewa dukkanin wanda ya gudo daga Madina ya dawo Makka, shikenan ya dawo garinsu. Ina wata mun gane. Amma wanda ya gudo daga Makka ya tafi Madina, to manzon Allah zai dawo da shi, ba zai ba shi dama ya zauna a Makka ba. Mun gane? Ya ga wannan san rai ne ƙarara ko? Eh, ku kuna Makka, kun ce duk wanda ya ji ba zai iya musulunci bai dawo Makka, shikenan ya dawo garinsu, ba abin da za a yi mishi. Amma ko musulman da kuka kama kuka ɗaɗɗaure su a garin Makka, in suka samu dama suka kubuto suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ya ɗauke su ya dawo da su. Manzon Allah ya ce wannan ma na yarda aje. Mun fahimta? Sannan daga cikin sharadin da aka sa cewa daga yanzu babu yaƙi daga nan har zuwa shekara 10. Ba za a ƙara yaƙi ba, babu yaƙi tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba zai yaƙe su ba, su ma ba za su yaƙe shi ba. Manzon Allah ba zai yaƙi abokan ƙawancensu ba, su kuma ba zai taimaki waɗanda suke ƙawance da shi ba don su yaƙe su. Hakanan su ma ba za su yaƙi waɗanda suke ƙawance da manzon Allah ba, ko kuma su taimaka wa masu ƙawance da su don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ci. Aka tafi akan haka. A cikin wannan shekarun, a cikin wannan, ana cikin wannan sulhun ne Allah yake cewa fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum. Duk alƙawarin da aka yi gaba ɗaya a kula da shi. Mutukar dai sun cika nasu alƙawarin gare ku, to kuma ku cika musu. Mutukar ba su karkace ba, kuma kar ku karkace. Sai aka fara tafiya, shekara ɗaya ta wuce, shekara ta 7 kenan ko? Sai aka shiga shekara ta 8. Da aka shiga shekara ta 8, sai ya kasance akwai ƙabilu guda biyu. Akwai ƙabila sunanta ƙabilar Bakar, akwai wata ƙabila kuma sunanta Khuza'a. A tsakaninsu su ƙabilun nan guda biyu abokan gaban juna ne, amma ɗaya daga cikin ƙabilun suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kuma daga cikinsu suna tare da Qurayshawan Makka. Bakar su ne suke tare da Qurayshawa, su kuma Khuza'a suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yaƙi ya haɗa su, sai su waɗannan ƙabilar Bukar ɗin nan suka tafi wajen Qurayshawa, suka je suka nemo taimako a wajensu. Saboda haka suka ba su makamai kuma suka ba su taimakon mutane, suka zo suka faɗawa Khuza'a da yaƙi. Ina mata mun gane, suka kakkashe su. Yanzu sun karya alƙawari kuma su karya ba? Sun karya alƙawari. Mun fahimta? Sai ɗaya daga cikinsu ya garzayo ya zo garin Makka, Khuza'a kenan. Ina ga sunan shi Abu Amr al-Khuza'i. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta mishi wata waƙa. A cikin waƙar dai abin da yake cewa shine waɗannan mutanen da kai alƙawari da su sun zo sun faɗa mana muna cikin bacci, sun karkashe mu. Ina fata mun gane. Suka kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana gama, manzon Allah ya ce laqad nusirta ya Abu Amr, ce an riga an taimake ka. To daga nan sai aka tuwo abin da ake ce masa fathu Makka kenan. Ina fata mun gane. Tunda sun karya alƙawari, kaga yanzu magana shekara 10 ne babu ita. Sai manzon Allah ya haɗa sahabbai har aka zo aka yi abin da ake cewa fathu Makka. Aka zo aka shiga garin Makka.
Makka ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo dukkaninsu daga shan wani manzon Allah ya faɗa ce duk wanda ya shiga cikin Ka'aba ya tsira, ko wanda ya shiga gidan Shekul ne ya tsira, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Sannan daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tara su, yake cewa me kuke tunanin zan yi muku? Mun fahimta? Eh, ku ne nan kun ga gidana can, ga inda aka haife ni can, kuka kore ni daga wannan gari, kuka kashe mun sahabbai na, kuka yi mun kaza, kuka yi mun kaza. Yanzu me kuke tunanin zan muku bayan Allah subhanahu wataala ya bani dama a kanku? Sai suka ce a me kuma muke tunani za ka yi mana? Afuwa za ka yi mana mana, ya kai ɗan uwa mai girma, ɗan uwan ɗan gidan ɗan uwa mai girma. Ina wata mun gane. Eh, wai yanzu suka tuna cewa manzon Allah ɗan uwansu ne, kuma suka tuna baban manzon Allah ɗan uwansu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce idhabu fa antum at-tulaqa, ya ce ku tafi, ku sakakku ne, ba ku da matsala, ku je, an yafe muku gaba ɗaya. Sun kai kimanin mutum 2,000 waɗanda manzon Allah ya ce su tafi, duka manzon Allah ya yafe musu. So wannan dai shine a dunkule abin da ya faru. Ma'ana manzon Allah ya kiyaye wannan dokar da Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, mutukar suka kiyaye muku alƙawari kuma ku kiyaye musu. Idan kuma sun karya fa shikenan magana alƙawari ta kare. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana son almuttaqina, masu me? Masu tsoron Allah. A wancan satin ma ayar da muka karanta ko wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa illal ladina ahadtu minal mushrikeena ko thumma lam yanqusukum shay'a wa lam yuzahiru alaykum ahada fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim. Sai ce me? Inna Allah yuhibbul muttaqin. Wacce ayar Allah subhanahu wa ta'ala ce illal ladina ahadtu minal mushrikin, sai dai wannan lokaci alƙawari da su daga cikin mushrikai, thumma lam yanqusukum shay'a, ba su rage komai daga cikin alƙawarin ba, ko walam yuzahiru alaikum ahada, ba su taimaki kowa akan ku ba. Haka ne? Fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim, to ku cika musu alƙawarin su zuwa lokacin da kuka yi da su. Sai Allah ce inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu jin tsoron Allah. Nan ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, mutukar ku suka kare muku naku alƙawarin kuma ku kare musu. Sai Allah ya ce me? Inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu jin tsoron shi. Ai duk mai kiyaye alƙawari akwai takawa a tare da shi. Na mutum mun gani almuttaqi mai jin tsoron Allah shine nan zai iya kiyaye alƙawari. Wanda kuma yake karya alƙawari, yake cin amana, in an kulla alƙawari baya cikawa, shi kuma mafhumul mukhalafa shine me? Baya cikin almuttaqin. Saboda haka dai kiyaye alƙawari alama ce ta jin tsoron Allah, kamar yadda kuma cin alƙawari, karya alƙawari, cin amana, amana ce tawa ta munafikai wanda ba sa jin tsoron Allah. Allah ya kare. Na'am, ja'a ta.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة.
Na'am.
يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Na'am.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Na'am.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في
Kaifa, wannan adafi ne akan aya da ta gabata. Allah ce kaifa yakunu mushrikina ahadun, ko ta yaya za a ce wai mushrikai suna da wani alkawari a wajen Allah subhanahu ta'ala? Yaya za a yi haka? Inkar ne, ba zai yiwu ba. To wannan ayar kamar dalili ne akan wancan ayar, cewa ta yaya zai kasance suna da alkawari a wajen Allah alhali su ɗin nan kuma wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma, alhali idan suka samu dama akan ku, alhali idan suka samu dama akan ku, la yarqubu fikum illa wala dhimma, ba za su wani lura da wani alkawari ba, illan mana qaraba kenan, mana ba za su tuna da wata alaƙa da take tsakaninku ba, haka nan ba za su kula da wani alkawari ba. To ta yaya irin waɗannan mutanen a cewa su ne suke da alkawari a wajen Allah subhanahu wataala? Ina wata mun gane, waɗanda kawai dama suke jira kawai, da sun samu dama ba za su kiyaye wato wata alaƙa, wata ƙaraba, wani kusanci ɗan uwantaka take tsakaninku ba. Haka nan ba za su kiyaye wani alkawari da kuka kulla a tsakaninku ba. Ta yaya zai kasance a cewa suna da alkawari a wajen Allah? Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma, ko yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum. Kawai suna ƙoƙarin yardar da ku da bakunan su ne, a baki zaka ji su radau radau kamar in an ba su amana ba za su ci ba. Ina matan mun gane, kamar in an yi alkawari da su ba za su karya ba, amma maganar da suke faɗa ɗin nan kuma wa ta'ba qulubuhum, zukatansu ba sa son wannan maganar. Ina matan mun gane. Yawwa, Annabi Musa ne a baki, Fir'auna a zuciya, haka ake cewa ko? Ina matan mun gane. Zuciyar baka ce, ba ta so kuta kuta. La yarqubu kayfa wa in yadhharu alaykum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Kuma fi yawan su fasikai ne, mutamarridun ala Allah, mafi yawan su fasikai ne. To waɗannan su ne zai kasance suna da alƙawari a wajen Allah subhanahu ta'ala. In suka samu dama mancewa suke yi wai akwai wani alƙawari ko akwai wata yanwantaka. Ba yanzu muka karanta ba, lokacin da aka yi galaba a kansu sai suka tuna cewa ai ɗan uwa ne, ko? Na wata mun gane. Amma lokacin da suka je za a yi yaƙin Badar, manzon Allah ya fito ya tare dukiyarsu, bai samu dukiyar ba. Abu Sufyan ya gaya musu cewa ku dawo gida fa, kun fito kare dukiyarku ne, kuma dukiyar ta riga ta tsira. Me suka ce? Ce haba, mun riga mun fito kuma koma gida, ai sai mun je Badar, mun sha giya, mun yi alfahari, ai ina fata mun gani. Saboda haka in sun samu dama babu maganar wai ɗan uwantaka. Amma kuma idan aka yi galaba a kansu a lokacin sai suna da yanwantaka. Yurdunakum bi afwahihim, kawai suna yardar da ku ne da bakunansu, wa ta'ba qulubuhum, amma zukatansu suna kin haka. Wa aktharuhum fasiqun, mafi yawan su fasikai ne. Sai Allah ya ce mafi yawa, ai duk da haka ba a rasa nagari koya suke waɗanda ba sa son wannan matsalolin. Ina wata mun gane. Ko da yaushe Alƙur'ani haka ke tafiya cikin adalci. Da Alƙur'ani da yake magana akan Nasara da Yahudawa, duk shedancin Yahudawa nan da Allah subhanahu wataala ya gama magana akai, sai ya ce laisu sawa'a. Ina matan mun gane, amma fa ba duk ɗaya suke ba. Mun fahimta? Can ma da ya magana akan sai ya magana akan sai magana akan su, sai ya ce wa minhum man in ta'amanhu bi qintari, wa min ahli kitabi man in ta'amanhu bi qintarin ko yu'addi, wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Mun fahimta cewa daga cikin ahlul kitab akwai wanda in ka amince mishi, ka bashi amana ta maƙudan dukiyoyi, zai dawo maka da su ko kwabo ba zai ciwo ba. Ina mata mun gane. Daga cikinsu don akwai haka Alƙur'ani ya faɗa. Amma daga cikinsu akwai wanda ko dinare ɗaya ka bashi amana La yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Ba zai taba dawo maka da shi ba sai ka tsaya tsayin daga ka nuna masa wallahi kuɗinka ba za ta yi ciwo ba. Ina mata mun gane. Amma ko yaya ga galala zai cinye kawai. Su haka Alƙur'ani ke ko da yaushe in yana magana, Alƙur'ani baya gane hukunci akan al'umma gaba ɗaya. Mun fahimta? Haka ne mushrikai ne, Allah yana ta bayyana kan halinsu, amma da ya zo ƙarshe sai ya ce wa aktharuhum fasiqun. Amma mafi yawan su fasikai ne. Minin akwai wasu ƴan kaɗan wanda su ba haka suke ba, suna riƙe amana. Allah ya samu dace. Na'am. Ishtaraw ko? Ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalilan fasaddu an sabili. Sun saya da ayoyin Allah wani kuɗi ɗan kaɗan, wani abin duniya ɗan kaɗan suka saya ta hanyar bayar da ayoyin Allah. Ina wata mun gane. Ma'ana ga gaskiya sun gani, amma saboda wani ɗan abin duniya ɗan kaɗan da suke tunani, shi ya sa ne sai suka sayar da ayoyin Allah. Fasaddu an sabilillah, kuma suka kange, suka hana abu hanyar Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da kaji Alƙur'ani yana magana akan cewa an sai ayoyin Allah da thamanan qalilan, mun fahimta, da wani abin duniya ɗan kaɗan, to ba wai ana zargin cewa ɗan kaɗan ɗin ba ne ba, ma'ana inda a ce abin duniyar mai yawa ne da babu matsala ba. Mun gane? Domin duniyar gaba ɗayanta dukkanta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala samanan ƙalilan ce. Mun fahimta? Saboda ka samanan ƙalilan ɗin nan ba yana magana ne akan cewa wani abu mai yawa ko mara yawa ba, ko ma menene mutum ya karɓa akan sayar da ayoyin Allah, sunan wannan abin samanan ƙalilan. Ina mata mun gane. Komai tarin abin sunan shi ɗan wani abin duniya ɗan kaɗan. Domin duniyar gaba ɗayanta dukkanta komai yawanta gaba ɗaya da komai na cikinta a wajen Allah ba ta kai matsayin janaha ba'uda ba, ba ta kai matsayin fiffiken sauro guda ɗaya ba gaba ɗayanta, duk abin da ke ci gaba ɗaya. Haka manzon Allah faɗa ko, inda a ce duniya ta kai kimar fiffiken sauro guda ɗaya, to da Allah bai shayar da kafiri ruwa ba, amma ba ta kai ba, shi sa sai ya ba su a wani wajen masu ga sun fi mu samu ba. Mun fahimta? Saboda su ba su da doka ko? Ina fatan mun gane. A lissafin su babu riba, ba haram. Saboda haka suna da hanyoyi da yawa da su tsara dukiya. Amma mu Allah subhanahu wa ta'ala ya iyakance mana mai kyan kawai Allah ya so mu ci. Ina fatan mun gane. Na'am. Isharu bi ayatin lahi thamanan qalilan fasaddu an sabili innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lalle abin da suke aikatawa ya munana. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Ba sa kula da wata ƴan uwantaka ko kuma wani alƙawari akan mu'mini. Da sun samu dama akan mu'mini za su gama da shi, ba sa kan cewa ɗan uwansu ne ko kuma akwai alƙawari a tare da su. Ulaika humul mu'tadun, waɗannan su ne asalin ɗan ta'adda kenan. Fa in tabu wa aqamu sala, amma sai Allah ya ce duk da wannan ta'addancin nasu, duk da abin da suka yi ɗin nan, ku sani cewa fa in tabu, idan sun tuba, wa aqamu sala, suka tsayar da sallah, wa atu zakka, suka bayar da zakka, fa ikhwanukum fid din, to sunan su ɗan uwanku a cikin addini. Ina matan mun gane. Ko me mutum ne, mun faɗa wancan satin ko, al-islam ya jubbu ma qablahu. Musulunci yana yanke duk abin da mutum ya aikata kafin ya shiga musulunci. Da ka shigo musulunci sunanka ɗan uwa. Shi yasa da Hindu ta zo ta musulunta, manzon Allah bai ce ina aikin mun babban laifi ba. Mun fahimta? Hindu ko ita ce wacce ya zo a tarihi cewa ta tsarki ƙirjin Sayyidina Hamza, ta fito da zuciyar shi, ta gatsa ta. Haka shi kanshi wanda ya kishi Sayyidina Hamza din, Wahshi ko Wahshi bin Harb, lokacin da ya zo zai shiga musulunci, manzon Allah bai ce masa a laifin da kai ya girma ba. So komai girman laifin mutum idan ya shiga musulunci sunan shi ɗan uwa. Ina mata mun gane. Duk abin da mutum ya aikata da ya shiga musulunci shikenan ya zama ɗan uwa. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakka fa ikhwanukum fid din.
Shikenan sun zama ɗan uwanku a cikin addini, gaba ta ƙare. Wa nufassilu al-ayat liqaumi ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ce ko muna yin bayani filla filla na ayoyi liqaumi ya'lamun, ga mutane waɗanda suke da sani. Wani lokaci ya tafi ko? No? Eh, bara ta tsaya.